Yanzu nan garin Gusau, ni na san mutum ya hi 50 wanda ina iya gaya mashi. Wallahi idan ka ga filazojin su Kano, Kaduna, Abuja, wallahi sai ka yi mamaki. Amma nan cikin garin Gusau ba su da shago ko da na sai da ruwa ne. Missa. Ya kamata su dawo su mai da hankali, jihar su ce, garin su ne. In yau kan mutu ba a ruhe ka Abuja ko Legas. Garin Gusau in nan za a dawo da kai. Shi na sa ni har kullum duk kasuwanci na da na kai garin Gusau na kai su.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kasuwar Mu a Yau. Shirin da yake zo muku daga nan tashar talabijin ta yanar gizo ta Hausa Plus. Tare da ni mai gabatarwa, Aisha Sani Sa'id. Shirin Kasuwar Mu a Yau ya karɓi bakuncin wani matashin ɗan kasuwa. Amma aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Da haka zan gabatar muku da shi domin ya gabatar muku da kansa. Masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihinka.
Ni sunana Surajo Halliru Sambo. An haife ni jihar Zamfara, garin Gusau. Na yi firamare da secondary duk a nan garin Gusau. Sai na je Poly Kaura na yi diploma. In fact dai na yi diploma ta kusa kawai guda bakwai. To al cikin ikon Allah na fara aikin gwamnati, daga nan kuma dai na aje kawai na ci gaba da kasuwanci.
Wace irin gwagwarmaya ka fuskanta kafin cimma wannan matakin?
Gwagwarmaya, na fuskanci gwagwarmayoyi da yawa da ƙalubale, ko in ce har gobe har jibi cikinsu nake. Sannan ya ta rayuwar duniya a kullum shi ɗan adam ɗan gwagwarmaya ne. In baka cikin gwagwarmaya to baka ma sanin meye ne ƙalubalen rayuwa. Amma in kana cikin gwagwarmaya kullum za ka san ƙalubalen rayuwa. Akwai lokacin da zan tashi ko abun da zan ci ba ni da. Ina da iyali. Akwai lokacin da har ƙasa nika tahiya in kai iyalina makaranta in dawo da su. Amma cikin iyawa Allah da an kai haƙuri, ga shi duk abun da aka nema alhamdulillahi an same shi.
Wace nasara ka cimma?
Ana cimma nasarori da dama. Dan nasarorin da ni samu, na yi aure, ina da gida, ina da mota, ina da mashin, ina da aikin yi, kuma ina da jari. Abun ɗaya ne zuwa biyu. Abu na farko, babban nasarar da na fara samu, na same ta ne daga wurin mahaifana. Dan a kullum har gobe har jibi kullum zan ce ma matasa duk abun da za su yi, kar su bar mahaifansu baya. Yau duk ni zo zan yi wata hulɗa ko wata haraka, zan je in sanar da mahaifiyata ga harkar da na kai. Misali irin yanzu ina harkar kihi, ina harkar kaza, muna harkar shanu. Kuma alhamdulillah ana samu, ba wai ba a samu ba, kuma ina noma. Kin ko ga alhamdulillah duk abin da aka nema an same shi.
Wane buri kake da shi da kake so ka cimma?
To ni dai yanzu alhamdulillah duk gurin da nika nema alhamdulillah. Illa dai kawai muna son mu ƙara gaba ne, ba don komi ba akwai na bayan mu. Muna son su ma mu riƙo su inda mun hakai su kai, in ma son samu ne su wuce mu. Don gobe ba mu san mu ya za ta kasance gare mu ba. Ƙila misali ne gobe wanda ni jawo zai koma shi an mai gidana.
Wane kira za ka yi ga matasa masu ƙoƙarin ganin sun gina kasuwanci?
Eh to, kiran da zan yi masu guda ne. Akwai wani abu har yanzu matasa sun kasa ganewa. Miye shi? Kullum kowa ganin ya kai kamar wani zai iya yi mai arziki. Ba wanda zai iya ma wani arziki. Allah shi ka ba da arziki. Kawai abu guda ne, ka yi ƙoƙari ka tashi ka nemi na kanka. Kuma ka yi samu ilimi ka yi karatu. Saboda galibinmu za ka ga dukan mu mun watsar da ilimi ko mi kawai kowa biɗa kuɗi. Shi kuma biɗa kuɗi yana son ka surka da ilimi. Dan in ga ilimi biɗa kuɗin sai ka hi ganin amfani ne. Yanzu misali ne zan maki. Yau ni ne ko da ni tashi ban da jarin ₦10. But amma alhamdulillah cikin iyawa Allah na zo na fara harakoki da yawa. Zan iya akwai lokacin da ma zan je bakin dam, nan bakin dam wurin masu gyaɗa. Zan je da ban da ko naira. Zan yi dako, in na yi dako ni gama a bani ₦10, ₦20. Sannu sannu cikin iyawa Allah har sai da ta kai ni kan kaina ina sayan gyaɗa in sayar, ina iya sayan hatsi in sayar. Shi jari ba wai dole sai ka tara da yawa ba, a'a. Ko kaɗan ne ka fara da shi, kawai abun da aka nema albarka tai Allah ya sa mai albarka.
Me yasa business baya tafiya a Zamfara, duba da akwai manyan 'yan kasuwan da suka buɗe kasuwancinsu a nan Zamfara, da ƙarshe ma sai dai su kwashe kayansu?
Na yi zama storekeeper na Gusau Sweet Factory. The whole ina ganin Zamfara, Sokoto, Kebbi babu kamfanin da ya kai shi. But amma problem inda mun kai ta fuskanta lokacin, za ka ga ka zo ka buga kayanka, amma mutanenmu ba su so su siye nan, sun hi son su je Kano ko Sokoto su je su siyo. Ka san ko saboda mi? Bashi. Kana da kuɗi ba baka da kuɗi ba. Ka taimake ni yadda ni taimake ka. But amma za ka ga mutanenmu in yanzu ka ba su kaya, maimakon su dawo maka da kuɗin ka ba su. Sai kuma abu na biyu da muka fuskanta. Kaga muna fuskantar matsalolin yau da kullum. Yanzu kamar misali lokacin da muna gudanar da aiki kamfaninmu na nan Sweet Factory. Wallahi akwai lokacin daga wuni ɗaya muna biɗan NEPA ta awa 10 amma mu kasa samun ta. Wallahi a wannan time ɗin sai kaga mun sha diesel kawai na kusan 700,000. To idan ka buga minti ne, ba wani abu ba ne. Ka gane? To in ka buga za ka ga ka ɗauki kayan nan kuma ka ba da su bashi, ina riba? A haka nan a haka nan ina gaya ma sai da ta kai mun kasa buga kwali 100. Ka gane? But amma da yanzu gwamnati ko in ce 'yan kasuwanmu za su yi la'akari da wani abu. Ka san kullum abun da aka ɗauka wai Zamfara ƙaramin jiha ne, ƙaramin labari ne wannan. A zo a yi investing in ka gani. Ai duk inda an ka zo an ka yi investing, muna nan da kai insha Allah, wallahi sai abun nan ya kai yadda aka so. Amma kullum yanzu nan garin Gusau ni na san mutum ya hi 50 wanda ina iya gaya ma shi. Wallahi idan ka ga fulazojin su Kano, Kaduna, Abuja, wallahi sai ka yi mamaki. Amma nan cikin garin Gusau ba su da shago ko da na sai da ruwa ne. Missa. Ya kamata su dawo su mai da hankali, jihar su ce, garin su ne. In yau kan mutu ba a ruhe ka Abuja ko Legas. Garin Gusau in nan za a dawo da kai. Shi na sa ni har kullum duk kasuwanci na da na kai garin Gusau na kai yanzu. Yanzu haka kahin in zo nan akwai wanda ka nema na in same shi Abuja mai aiki. Na ce ni in dai Abuja ne ba zan yi aiki ba. Na hi son nan gari na in yi aiki, nan ni tashi in taimaki ƙannena da 'yan uwana da masoyana. To kiran da muka yi ba shi ba komi ba ne, kiran da muka yi guda ne, don Allah kowa ya samu to ya dawo gida. Kamar karin maganan nan da aka ce an ka ce duk ɗan ƙwarai gida cika dawa ko gida ya kami ku dai na iya ta, ni ban iya ta ba, amma dai kun fahimci abin da na kanu.
Wace hanya kake ganin za a bi domin magance wannan matsalar?
Kiran da zan yi masu guda ne, kamar misali yanzu matasanmu maza. Yanzu misali bari in buga ma da misali irin yaran ga da ka zuwa Algeria, Arlit, wurin gina zinari. Kai ne ka tafi ka biɗar arziki, ka samo arziki. Wai amma sai haga yaro in ya dawo sai haga ya sai roba roba na miliyan 1,500,000. Don Allah akwai tunani da hankali? Ba shi daidai kai ba. Idan ka dawo sai ka duba ha gani asalin babanka kila kayan miya ya ka sayarwa ko yana sai da masara. Kana da 'yan uwa, sai ka jawo guda ka aje shi, wane zo riƙe muna kasuwancin ga da mahaifinmu ya kai da, ci gaba da yi ne. In mata kama kai kan kanka, kai namiji ka zo ka yi. Su kuma mata sai ka lura da wani abu, suna samun kuɗi amma sai haga yau ɗinki, gobe biki, gobe a duk ba shi ba ne yanzu akai. Yanzu meye ne za kai ka gina rayuwarka? Yanzu akwai wata yarinya nan wuraren Muslim Foundation ne ko menene, wata Zainab na Ala. Business ɗin da ta kai ta burge ni, abun ya yi kyau. Ranar na je shagonta, za ka ga tana yin donut da ice cream da mi da mi. Tun tana yi ba riba, yau har ta kai ga riba, tana iya riƙe kanta har tana iya riƙe wani. To kaga da matasanmu maza da mata za su fuskanci cewa a'a, ba wai ka samu kuɗi ka zo ka yi bushasha, a'a, ka zo ka yi investing. Akwai ƙananun ƙananun sana'u. To ni shawarar da zan ba matasanmu, dan Allah dan Allah kowa ya ta ya samu kuɗi ne, don Allah ya zauna kahin ya yi wani abu ya biɗi shawarar magabata ko kuma waɗanda a gaba gare ne ko kuma waɗanda ya san sun hi shi ilimi cikin harkar nan. Wane ina da dukiya, don Allah mi daidai a yi da ita? To shi a kiran da nika ma matasa.
Wani fata za ka yi wannan gidan talabijin ɗin?
A wallahi ina maku fatan alkhairi. Ubangiji Allah yadda kun ka fara Allah ya kai ku can sama inda kowa ya kai, kuma Allah shi kai ku can.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin kasuwar mu a yau tare da ni mai gabatarwa Aisha Sani Sa'id. Sai kuma mun sake haɗuwa da ku a wani karon.